Nan take Samir ya riƙo hannun Raihanatu. Riƙe hannunta ke da wuya. Wani irin mamaki ce yau Samir ke da riƙe hannunta. Lallai ta tabbata da cewar wannan duniyar da take ciki duniya ce wadda bata taɓa riskar wani yanayi mai daɗi irin wannan ba. Samir ya ce, "Masoyiyata Raihanatu, ke farin ciki na ce, don haka ki zo mu je. Wannan ba komai ba ne. Gaba gaba za ki tarar da abubuwan da na tabbatar da cewa su ma ne kawai ba za ki ba, amma dukkanin wani farin cikinki sai ya gama bayyana gaba ɗayan shi a zahiri." Hakan ya sa Raihanatu ta ce, "Habibina, dama ta taka ce, ta haka ka ja ni ka kai ni duk inda kake so. Na sakar maka akalata domin kai kaɗai ne jagorata. Ba na gani, ba na ji, kai kaɗai nake gani, kai kaɗai nake ji. Ka faɗi duk abin da kake so a kaina. Na tabbatar da cewar damar ka ce." Jin hakan ke da wuya, Samir ya ce, "Lallai Raihanatu, na samu farin ciki sosai da jin waɗannan kalaman naki. Da haka ki zo mu je mazaunin da na tanadar domin ki a wannan nahiya kafin mu tafi wata nahiya." Buɗe falon ke da wuya, Raihanatu sai ta ga wani irin gwal ne da dinare aka yi adonsa cikin gidan nan. Hakan ya sa Raihanatu ta yi wani irin mamakin tar da waɗannan kayan alatu. "Wow," Raihanatu ta faɗa. Masoya, mu haɗa na kashi 20 insha Allah.